Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe, gami da wa'azantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa, kai har ma ga tatsuniyoyi kala-kala iri-iri daban-daban. A yau ma ina ɗauke muku da wannan littafi mai suna Sai Na Kare Mutuncin Mata. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Muna son mu riƙa sauraron comment ɗinku a cikin comment section a koda yaushe, musamman ga wannan littattafan namu da muke gabatar da su. Bismillahirrahmanirrahim. Me yasa mata kullum ba sa kuɓuta? Me yasa mata kullum ba sa kuɓuta kullum? Ƙoƙari ake a liƙa musu laifi. Za ta zauna a gida ta natsu da kyawawan ɗabi'unta, tana jiran Allah ya kawo mata mutum nagari. Sai wani ya zo ya mata kalamai da daɗin baki har ta yadda da shi, ta ba shi soyayyarta, ya ɓata mata lokaci, kai wani ma ya ɓata mata rayuwa, ya gudu ya bar ta, ya yaudare ta, sannan kuma mutane su ce ta ƙi aure. In hakan ba ta samu ba, sai ta fara kasuwanci don ta samu abin da za ta tsira da mutuncin kanta. Haka mutane za su ƙara cewa ai 'yar iska ce, ya salam. Ko kuma in hakan ba ta samu ba, sai ta tafi ta yi karatu wanda da shi za ta samu rayuwa mai inganci. Sai ka ji mutane sun ce ba za mu aure ta ba, 'yar duniya ce, ba za mu iya kwantarol ɗinta ba. Ita son samun ta yi auren, mijin ya yi ta cutar da ita, ƙarshe ma ya sake ta bayan ta gama miƙa masa wuya. Haka mutane za su ce ta ƙi zaman aure. Tambaya ta nan ita ce gare ku maza, ta ƙi aure? To wa ya ƙi auren nata in ba ku ba? 'Yar iska ce? To wa ya mai da ita 'yar iskar in ba ku ba? 'Yar duniya ce? To waye abokin duniyancin nata in ba ku ba? Ta ƙi zaman aure? Wa ya sako ta in ba ku ba? In ɓera na da sata, daddawa da warinta. Maza a ji tsoron Allah. Kar ka yaudari ɗiyar wani, kar ka ɓata ɗiyar wani, kar ka aibata ɗiyar wani, kar ka wulaƙanta ɗiyar wani. Duk Allah zai tambaye ka akan haka. Kai ma za ka haihu, ba za ka so a yi wa naka 'ya'yan ba ko ƙannenka. In ka ga wani yana abin da bai dace ba, addu'a ta fi dacewa kai masa, ba aibata shi ba. Ba don kai ba, ba ka san yadda ƙarshenka zai ƙare ba. Hadisi ingantacce ya zo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa yayi, ka faɗi alkhairi ko ka shiru, amma sam ba ma dubawa mun yi watsi da maganar. Na san wani zai ce na goyi bayan mata. Eh, amma na tabbata da gaskiya na faɗa. Kuma ita mace daman ai da ƙashin haƙarƙarin namiji aka halicce ta, shi kuwa a tanƙwashe yake. Saboda haka mace ba za ta taɓa gudanar da rayuwa ba tangarɗa ba. Kai ma ka dubi taka mana namiji, kakan samu kuskure cikin rayuwarka balle kuma tanƙwashashe. To masu sauraron mu, muna sauraron maganganunku a cikin comment section. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.